Sojojin Najeriya sun tona asirin 'yan ta'adda su Bello Turji a dangane da sanarwar da suka fitar kan cewa sun kona motocin sojoji guda biyu. Duba da wani babban sirri da ya fita da kuma wani babban bayani da kuma ƙaryata sun da aka yi, wanda wasu dalilai ne suka sa aka ƙaryata sun. Sannan kuma Sheikh Gumi ya yi babban magana a dangane da 'yan ta'addan da suke rayuwa a cikin ƙasa Najeriya da kuma irin har-haren da ake kai wa 'yan ta'addan, wanda ya ce ba shine mafita ba. Kamata ya yi sulhu da 'yan ta'addan kuma a daina zargin sa hannun gwamnati a cikin ta'addancin. Sannan kuma yanzu haka sojojin ƙasa Najeriya sun fara yin nasara akan kashe 'yan ta'adda bayan da al'ummar Najeriya suke kiran da sojawan Najeriya kolawa da cewa ba za su iya aikata komai ba a dangane da ta'addancin da ake a ƙasa Najeriya. Wanda yanzu haka suka fara sanjawa al'ummar Najeriya tunanin hakan, yadda suka kashe 'yan ta'adda kimanin mutum 152, wanda lamarin nan ya ba da mamaki ƙwarai da gaske ta inda sojojin ƙasa Najeriya suka jajirce wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasa Najeriya waɗanda suka addabi jihar Sokoto da Zamfara da kuma Katsina. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum ku fara biyo mu da subscribe tare da danna mana ƙararrawar sanarwa Jakadiyar Arewa TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakikanin gaskiya, yanzu yanzu asiri ya tonu a cikin ƙasa Najeriya ta inda sojojin Najeriya suka ƙaryata abin da 'yan ta'adda suka ce, wato dai na magana akan cewa sun ƙona motocin sojoji guda biyu, wanda kuma sun ce sun kama su. Haka zalika waɗansu kuma mutanen suke ganin cewa ba haka ba ne, lalle gaske ne wannan motoci sun kawo makamai ne, wato dai sun kawo 'yan ta'adda makamai ne da man fetur kuma da kuma abincin ci, wanda yan sojojin suka ce ba haka ba ne. Sojojin sun ce idan kai duba da la'akari da yanayin yadda motocin suke, za ga cewa kafewa suka yi a wajen, ma'ana dai suna cikin tafiya ne a wajajen, sai suka kafe suna cikin tafiya, kafafun motocin suka shige cikin ƙasa. Wannan ya ba da damar ganin cewa dole sojojin sai sun fita sun bar motocin nasu a cikin dokar dajin, wanda shi kuma Bello Turji ya taho shi da tawagarsa ya kacibis da waɗannan motoci, wanda inda ya ce da wa Allah ya haɗa shi ba da wannan motoci ba. Nan take ya fara kabbara da cewa ya kori sojoji ya kuma ƙwace motoci don ya firgita gwamnatin Najeriya da kuma al'ummar cikin ƙasa Najeriya, wanda nan take suka fara ikirari da cewa a ƙona motocin a ƙona su, saboda ba su da wani amfani a wajensu, a kwashe abin da za a kwasa a ciki a ƙona su. Wannan magana ta a kwashe abin da za a kwasa a ciki a ƙona su shine ya bawa al'ummar cikin ƙasar Najeriya damar ganin cewa hakika Bello Turji yana da masaniya, haka zalika shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana da masaniya akan wannan abu, domin kuwa makamai ne aka kawo 'yan ta'addan haɗe da abincin ci da kuma ba da gudunmuwa ga man fetur ɗin da za su siya domin su riƙa ran gadi a cikin ƙasar ta Najeriya. Lai babu shakka irin wannan bayani da ya fita ya yi matuƙar ba da mamaki duba da inda asirai suke ta tonuwa. Sai a yau kuma shahararren malamin addinin musulunci, ma'ana dai yi bayani akan cewa hakikanin gaskiya a daina zargin su kansu 'yan ta'adda da cewar suna da alaka da gwamnati. Ita gwamnati ba ta da wata alaka da 'yan ta'adda, su ma 'yan ta'addan sun san abin da yake damun su kuma sun faɗi dalilin su na fara yin ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda wannan dalili da suka bayyana ya kai ya sa su fito su yi ta'addanci. Amma idan an zauna an roƙe su alfarma an yi sulhu tsakanin Najeriya, gwamnatin ƙasar Najeriya da kuma su, ba taɓewa ba ne. Kamata ya zauna a zaman sulhu da 'yan ta'addan domin kawo dukkanin irin abin da yake ƙarshen irin abin da yake faruwa. Wannan shine a daidai, amma a ce za a ci gaba da yakar juna tsakanin Fulanin da kuma su kansu gwamnatin Najeriya da kuma su kansu al'ummar Hausawan da ke cikin ƙasar Najeriya, hakan zai sa a zubar da jina ne da dama, wanda kuma Allah baya buƙatar hakan. A dangane da kasancewar mu 'yan adam kuma al'ummar musulmi na ƙasa ɗaya, ya kamata a ce muna samun jituwa wajen ganin cewa babu shakka hakan zai haifar mana da nasara gagaruma a nan gaba. Sai kuma wani kira da ita kanta yanzu haka gwamnatin ƙasar Nijar ta yi a dangane da yanayin yadda al'amura suka taɓarɓare na harkokin tsaro na cikin ƙasa Najeriya, wanda take roƙon gwamnatin ƙasa Najeriya da cewa idan dai har ta shirya ɓangaren yaƙar 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, to ita ma fa ta shirya ita ƙasar Nijar ɗin wajen kawo ƙasar Najeriya ɗauki a dangane da yaƙar 'yan ta'adda ire-iren su Bello Turji, bayan duk abin da Bello Turji suka aikata a wannan 'yan kwanaki. Na farko dai sun kashe mai martaba sarkin Gobir, ma'ana dai wanda yake a yankin Sabon Birni jihar Sokoto, wanda daga bisani kuma suka zo suka sake kwashe al'umma kimanin mutum 90, suka dawo suka sake kwashe mutum 150, wanda wannan lamari ya matuƙar tayarwa da mutane hankali ƙwarai da gaske, wanda daga bisani kuma suka kwana motocin sojoji guda biyu da fitar da sanarwar cewa Ai motocin sojojin kwatarsu suka yi, wanda wannan dalilai ne yasa al'ummar ƙasar Nijar ɗin kuma jami'an tsaron ƙasar Nijar ɗin, hafsan sojojin ƙasar Nijar suka fitar da sanarwar cewa idan dai ƙasa Najeriya tana da buƙatar a tallafa mata, to fa za su tallafa mata, a shirye suke wajen ganin cewa sun ba da dukkanin gudunmawa irin wacce ta dace domin a kawo ƙarshen ta'addancin da ake aikatawa a cikin ƙasar ta Najeriya. Wannan zai haifar da ɗa mai ido. Idan kuwa bata shirya ba wajen a taimaka mata gwamnatin ƙasa Najeriya, to za ta fita a cikin lamuranta, ci gaba da uzurinta, ita ma ta je ta kama harkokin gabanta, tana ganin haka shine abin da zai fi. Amma a yanzu idan gwamnatin ƙasa Najeriya ta shirya, za ta tallafa mata kuma za ta taimaka mata da duk irin abubuwan da take da su wajen ganin cewa an fitar da a'i daga cikin rogo a cikin ƙasar ta Najeriya. Kuma a yau yau ɗin nan, bayan kiran da ake yi ga sojojin Najeriya na cewa kolawa ne sun fara yin nasara akan 'yan ta'adda, yayin da suka kashe 'yan ta'adda kimanin mutum 152 a cikin wani artabu da aka yi da aka buɗe wuta tsakanin sojojin da kuma 'yan ta'adda, wanda har ta kai ta kawo a yanzu haka masu kiran sojawan Najeriya kolawa suka fara dawowa daga rakiyar kalamansu, wanda suka gane kuma suka tabbatar da cewa sojawan Najeriya mutane ne masu inganci, duba da irin wannan shiga fafatawa fagen fafatawa da suka yi tsakaninsu da 'yan ta'adda, ma'ana dai su Bello Turji, da kuma yin alkawari akan cewa duk ahalin Bello Turji sai sun karar da su idan dai har ta'addanci bai zauna ya tsaya da kafarsa a Najeriya ba, to fa lalle babu shakka akwai babban matsala. Idan dai har ta'addanci ya tsaya da kafarsa a Najeriya, akwai babban matsala, a cewar sojojin ƙasa Najeriya. Kaga kenan tun dama sojojin ƙasa Najeriya dama ce wata ba su samu ba. Amma a yanzu ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle shi da kansa ya kira ga shugaban hafsan sojojin ƙasa Najeriya, wanda ya ce yana da kyau a ce an zo an taimaka wajen ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addancin, wanda shi kansa ya shijira daga jihar Abuja ya zuwa ita kanta a jihar ta Sokoto, wanda ya zo domin yaƙar 'yan ta'addan wajen ganin cewa an ragargaje su kuma an ga bayansu an kashe su baki ɗaya, wanda ya alakanta faruwar hakan idan dai har hakan ya yiwu hakika zai haifar da ɗa mai ido ƙwarai da gaske, lallai babu shakka. Amma barin 'yan ta'addan su ci gaba da cin karensu babu baka ba abu ba ne mai ma'ana. Lallai a wannan lokaci muke so mu ce masu sauraron mu yau da kullum dole ne mu tsokaci akan sojojin Najeriya da irin ƙoƙarin da suke a yau, duba da yanayin yadda suke ba da ɗauki da kuma gudunmawa a yanzu, wanda a da dai an zage su akan irin al'amuransu na yau da kullum da suke tafi da su a cikin ƙasar ta Najeriya, da kuma zargin cewa ba su yi mutane adalci. Haka zalika sun ki iya yaƙar sojawa, har waɗansu daga cikin al'ummar Najeriya suna kiransu da kula da kuma a 'yan daudu, wanda a yanzu haka ake so wannan kalma ta canja daga maudu'in da baki yake faɗanta ta 'yan daudu a koma kiransu da jaruman ƙasa, wajen irin jajircewar da suka yi da kuma gudunmawar da suke ganin cewa yanzu sun fara bawa ƙasa Najeriya ba tare da ɓata lokaci ba, wajen ganin cewa hakan shine zai zama babban mafita a cikin ƙasar ta Najeriya, wajen ganin cewa hakan zai magance dukkanin wani ta'addanci da kuma irin ɗauki ba daɗi da 'yan ta'addan suke a cikin ƙasar ta Najeriya. To masu mu ne da kullum dai duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a yau akan ta'addancin da yake faruwa a ƙasar Najeriya da kuma irin ƙalubalen da Najeriya take fuskanta. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking Jakadiyar Arewa TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.